Tsohon gwamnan jihar Kano, ka yi gwamna, ya yi gwamna. Ka yi minista, ya yi minista. Ka yi sanata, ya yi sanata. Ya yi shugaban ƙasa, ya yi takarar shugaban ƙasa, za ka zama shugaban ƙasa. An ce ba a maimaita sanata a Kano. Mr. President ya ce ka maimaita, da izinin Allah ka wuce shi.
Ya yi deputy speaker. Ya yi deputy speaker.
Gwamnati za a yi wannan. Sai na warwasa, sai na warwasa, sai na warwasa. Right Honorable Speaker, zan gabatar da a yau zaɓaɓɓen sanata mai wakiltar Kano ta Tsakiya, aminin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, President da ke insha Allah, Dr. Ibrahim Shekarau.
Allahu Akbar!
Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, distinguished Senator Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, masu girma manyan jagorori a cikin wannan tafiya da shugabanni na wannan jam'iyya ta NNPP. Saurara.
Kowa ya
Da Allah, da Allah, wannan kuma so dan yi masa kasa, da Allah, dan yi masa kasa. A dan yi kasa da Allah, dan yi kasa. A dan yi kasa da Allah, dan yi kasa. A dan yi kasa da Allah, dan yi kasa, dan yi kasa. Ku yi kasa da Allah, ku yi kasa. Da Allah, dan yi kasa saboda baya ba yi kasa. Da Allah ku yi kasa. Ku yi kasa saboda baya, ku yi kasa. Da Allah a zauna. A zauna da Allah, a zauna. A zauna, a zauna. A zauna da Allah, a zauna. A zauna. A zauna. A zauna mana. Yalla bai, zauna mana. Zauna mana, zauna. Zauna mana, zauna mana. Jagora na ba zauna a gurin yana muku magana kuna ci. Kowa ya zauna. Zauna, zauna. Hey, zauna. Ko gane yake magana, ku zauna. Kowa ya zauna nan gurin. Ku zauna. Ku zauna.
Ale saka sun zauna. Ale saka sun zauna.
Alhamdulillah. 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 حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Wato duk wanda ya san al'adar Hausa, in ana gobe sallah mai ake cewa? Ban ji ba. Ban ji ba. To wannan rana ta yau
Jajiberan mu.
Ce jajiberan. Sanda aka sanar da ni cewa ga ɗan uwana nan, abokin tafiya, zai zo domin ziyara da kuma tattaunawa, na ce to ina nan ina jira. Da ya taho, na yi tsammanin cewa zan gan shi shi kaɗai, mu shiga ɗaki ne magana. Sai na manta cewa ya zama abin da ake kira public property.
Kyawun sun Sardauna.
Domin ya samu wannan rakiya gagaruma.
Da kuma abokan tafiya. Ana cewa politics is about people. Siyasa 'yar jama'a ce. Mai waƙa ma yana cewa duk raba ni da tarin yankuna. Mutane su ne kuma ko ka yarda ko kar ka yarda, ko ka gane ko kar ka gane, ko ka fahimta ko kar ka fahimta, tilas ka yarda cewa mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ɗan uwansa Sardaunan Kano a yau ba sai gobe ba, Allah ya mallaka biyayyar al'ummar jihar Kano gare mu.
Haka yake wallahi.
Wannan tunani mun tattauna shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, cewar muna da haƙƙi a kanmu.
Wannan haka yake.
Muna da nauyi a kanmu na mu kalli me Kano take ciki, wane matsayi aka kai mana jiharmu. Wajibinmu ne a yanzu da kani hashi kamar da faɗa nan, ba wani abu muke jira mu sake zama a Kano, amma Allah ba zai ƙyale ba, zai kuma tuhume mu idan har ba mu waiwaya baya mun gina wani al'amari da wani tsari da mutan Kano za su yi alfahari da shi. Ko me muka zama a Najeriya, an ce sai wawa ko mahaukaci yake raina mafari.
Gaskiya ne, Allah ya muku albarka.
Kanon nan a sanadinta Allah ya amfani da ita matsayin sababi ta kai mu inda ta kai mu yau a Najeriya. A siyasar Najeriya babu inda za ka layance mana. Mu ba za mu manta wannan mafari ba, ba za mu manta cewar Kano ita ce tudun dafawarmu mu kai duk inda muka kai ko duk inda za mu kai nan gaba. Shi sa muka wannan tunani cewar mu jingine duk wani al'amari, mu tsaya mu kalli Kano, mu samar da tsarin da zai dawo da kima da martaba. Ana nema a rusa mana wancan kirari cewa Kano ko da me
ka zo an fi ka.
Don haka ina muku godiya ƙwarai da gaske a madadin dukkanin al'ummar da muke tare da ita. Muna sake maka marhabin da barka da zuwa. Kamar yadda na faɗa nan, gidanka gidana ne, gidana gidanka. Don haka muna yi maka fatan
Haɗa kan.
Muna yi maka addu'a.
Allah ya ba mu Najeriya.
Allah shi ne mai bayarwa.
Allah ya ba mu.
Kuma muna roƙonsa ya ba mu Kano Sauran jihohi, ya ba mu tarayyar Najeriya.
da Najeriya.
Najeriya sai Kwankwaso.
Muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Kano.
Amin.
Ya nuna mana lokacin zaɓe, nasara ta zama tana tare da jam'iyyar NNPP.
Darajar Annabi, kafin 11. Kafin 11 rana mun gama da su.
Wajibi ne mu tunasar da ku Ina ganin daga wayewar garin gobe, babban ƙalubalen da ke kan musamman matasa shi ne tallan wannan jam'iyya a lungu da saƙo. Muna da watanni akalla ɗaya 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 takwas ko tara kafin lokacin zaɓe. Amma mu kaddara zaɓen nan gobe jibi ne. Kar mu sako-sako. Babbar gudunmuwa da za ku bayar shi ne a yi tallar jam'iyya ranar zaɓe, a fito a zaɓi jam'iyyar
Ɗan Sardauna.
Mutanen Kano suna sauraron da kuma Najeriya baki ɗaya. Ya sanar su kar mu cinye lokaci.
Najeriya sai Kwankwaso.
Muna cike da shauƙi na ganin cewa wannan jam'iyya ta kai ga gaci. Allah ba mu nasara, Allah ba mu sa'a, Allah ya riƙo da hannayenmu, Allah ya mana jagora.
Wala a gaban Kwankwaso da wala. Ila ila.
Gabatar ya zama daga gare shi ne ba daga gare mu. Kuma ya zama domin sa ne. Wanda wannan kishi na al'ummar Kano shi ne ya kawo mu ga wannan. Ina muku barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Wayansu ba za su yi bacci ba yau.
Your Excellency and distinguished Senator, I understand there is need to speak in the national language for the benefit of our brothers and sisters who will be listening to us through the various network services on the social media.
Ba sa jin Turanci.
It is my great pleasure to extend a very warm welcome to my friend, my colleague, and my brother, distinguished Rabiu Musa Kwankwaso, for this special visit. It isn't anything different from usual visit because his house is my house and my house is his own house.
Yes. That is true.
On behalf of all our supporters, our admirers, our well-wishers, friends, and all others that are with us, I wish to extend our special prayers to you and members of your entourage.
Yes, sir.
This visit is on record. It is an August special visit coming on the very eve of our departure from what is known as APC to the new brand NNPP. History is being made, and history will be made The grace of God. When all of us, with all our supporters, will declare to accept membership of the NNPP. We want to thank you for this initiative. We want to thank you for this courage. And I assure you, as we have been discussing severally, time without number, that our concern is what Kano becomes.
Shugaban kasa da gwamna mun wasu dai gaba ɗaya sai
Our concern is to restore the honor and the dignity of Kano. And this we are duty bound to do through the platform of the NNPP. It is my prayer, and God willing, this will be the beginning of the beginning of the journey. And we pray Allah in His wisdom will bless this journey and we will all see the result by the time we cast our votes. So once again, we welcome one and all to this house, which belongs to all of us, and we look forward to greater day by tomorrow, inshallah.
ANNPP. NNPP. Your Excellency, New Nigeria. Your Excellency, Distinguished Senator Dr. Malam Ibrahim Shekarau, Right Honorable Speaker Kabiru Alhassan, Honorable Jibrin Aminu Kofa, former member representing Kiru Bebeji, Your Excellency, Governor to be,
Gida gida. Gida gida.
Gida gidan kowa.
House for house. Yes. House for house.
Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Mai girma zaɓaɓɓen tsohon ɗan majalisa kuma mai ba wa shugaban ƙasa shawara, haziki, fasihi, Yaro a sahun manya, ga boko ga addini, Alhaji Kawu Sumaila.
Gwamnan gabas.
Daidai wannan gaba zan nemi alfarma mai girma Sardauna. Zan gayyaci jagora.
New president.
Tafiya.
New president.
Tsohon mataimakin shugaban majalisar tarayyar Najeriya.
New president.
Tsohon wakilin tabbatar da tsarin mulkin ƙasar
New president. New president. Sabon shugaban kasa.
Tsohon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano karo na ɗaya, karo na biyu. Tsohon sanatan Kano ta tsakiya. A yau shugaban ƙasar da muke fata a gobe.
Sabon shugaban kasa.
Jagoran jam'iyyar NNPP na tarayyar Najeriya.
Baraji.
His Excellency Distinguished Engineer Rabiu Musa
A saurara.
A saurara. Ina so in gode wa da girma Sanata Malam Ibrahim Shekarau saboda sake karɓar da ya yi cikin daraja da mutunta. Kuma kamar yadda ya gaya muku, na zo ne domin mu ɗan tattauna wasu abubuwa. Ba na so in bar shi a dunkule abin da za mu tattauna, ya kamata in gaya muku. Lokacin da na zo Wancan zuwan ni na fara magana, shi Malam Ibrahim sai ya yi daga ƙarshe. To kuma yanayi sai muka tafi. Akwai maganganun da ya faɗa wanda daga ya kamata in zo domin ba da amsa. Abu na farko, ya yi magana, in za ku tuna, cewar ya girme ni da shekara 1. To kuma ni a sani na a da ni na girme shi da shekara 1. Ya aka yi, ya aka yi, sai na ji wannan labari daga bakinsa. To na zo za mu warware. In muka gama za ku ji labarin ko ni na girme shi da shekara 1 ko shi ne. Abu na biyu, na samu labarin zai wata tafiya a cikin garin nan gobe. To kuma tare ya kamata in sake zuwa nan gidan mutum. Amma akwai abin da ya faɗa na biyu a wannan lokaci, shi ma ya kamata mu warware. Yauwa. Yanzu za mu shiga mu tattauna. Idan mun yadda ni na girme shi da shekara 1, zai kwanto gemunsa ya samu. Shi kuma zan kwanto na Kawu Sumaila in sa masa. To kaga an gane wannan shekara wanda aka girma da shekara. Domin bai kamata gobe muna mota ɗaya, wannan sumul, wannan kuma da To waɗannan a saurara. Kuma abu na uku da ya kawo ni nan, da ni da wannan mutane da muke tafiya da su. Tun da ake a jihar Kano da aka zo wannan dimokuraɗiyya, tun da aka soma sanata ta tsakiyar nan, ba wanda ya gama tam ɗaya ya ma ce yana so ballantana ya ƙara. Saboda haka idan muka shiga a nan, zan tuno masa, shi da shi bai magana ba. Zan tuno masa da cewa Kura Muhammad da ya sau ɗaya bai dawo ba lokacin da gwamna ya ce yana so, sai ya tafi. Haka ma Rufai Sani Hanga ya zo sai ya tafi. Haka Muhammad Bello sai ya zo ya tafi. Haka Lado sai ya zo ya tafi. Haka Rabiu Kwankwaso sai ya zo ya tafi. To tun da ban ji ya yi magana ba, ni kuma ina da ajanda
Sai ya koma.
A zuciyata.
Sai ya koma.
Za mu shiga mu warware da shi.
Sai ya koma.
Wanda muka yi kuma yau zuwa gobe Allah ya yarda.
Sai ya koma.
Abin da ya sa kar ku zaci wani zance za mu yi daban. Waɗannan abubuwa za mu warware, in muka warware su gabaki ɗaya, to kuma za mu fito, za ku ji bayani, ko kuma gobe Allah ya kai mu, ko ni ko shi, in Allah da duk za a warware da magana da hankalin ku ya kwanta. Na gode jama'a, salamu.